لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna fara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna mana wayewan gari yau Asabar, tara mu a wannan masallaci, babban masallacin Juma'a na garin Kota, wanda alhamdulillah cikin ikon Allah mun samu ziyartar wannan gari daga jiya, wanda muka gabatar da karatuttukan maza a masallatai guda biyu, wanda yau kuma cikin ikon Allah za a gabatar da karatu ga iyaye mata. Kamar yadda ake gani, waɗannan baki malamai, akwai wanda muke tare da shi daga jihar Maiduguri, babban jihar Borno, akwai kuma babban malami da muke tare da shi daga birnin Mubi. Duka muka samu muka ziyarci wannan gari mai albarka, wanda za a gabatar wa iyaye mata karatu a wannan safiya insha Allah ta'ala. Ba tare da ɓata lokaci ba, babban malami da ya ziyarci mu a jihar Borno sunansa Sheikh Ibrahim Magada, wanda shi ne yake farko na hannun dama da babban malami. Na biyu shi ne Sheikh Hamza Sa'id Bakari, shi kuma chief imami ne masallacin Juma'a da ke garin Mubi, Jami'ar Imam Malik. Waɗannan su ne suka ziyarci wannan gari mai albarka. Akwai kuma deputy commander, ga shi muna gani da uniform a bakin ƙofa. Wannan shi ne deputy commander na jihar Adamawa Hizba insha Allah ta'ala. Su ne suka ziyarci wannan gari, sai kuma alarammomin su guda biyu, wanda ɗaya yi karatu yanzu kuma ɗaya zai tashi mana karatu insha Allah ta'ala. Sai malamai su gabatar da abin da ya sauwaka zuwa awa 1 zuwa awa 1 da rabi insha Allah ta'ala zai wadatar, sai mu tashi domin za mu koma da karatu a cikin garin mu insha Allah ta'ala. Alarama Ibrahim insha Allah ta'ala zai yi karatu shi ma ko ayoyi 5, sai malamai su dora insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟ صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah ya saka da alheri. Mai karatu na farko wanda zai fara gabatar da karatu shine Sheikh Hamza Sa'id Bakari, babban limamin Juma'a kuma deputy commander, insha Allah, deputy director na Hisba Adamawa State. Karamakallah. Bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, bayan haka iyayena masu girma, ina mana gaisuwa, gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna safiyar 23 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya dace da 22 ga watan Fabrairu, miladiya 2025. Maudu'i da za mu tattauna a kai maudu'i ne da muka sa masa suna da hadisu Ummu Zar'in. Hadisu Ummu Zar'in, ma'ana labarin Ummu Zar. Ummu Zar'in wata mace ce wadda ta zauna da mijinta, ta ji daɗin zamantakewa da mijinta, mijinta ya kyautata mata, ta ji daɗin kyautatawar, amma kuma rayuwar zamantakewar gidan auren bai yi tsawo ba. Saboda haka take jin takaici na wannan abin da ya faru. Kuma a hadisin nan, hadisi ne wanda yake jami'a guda, hadisin ta tattari bayanai akan irin gidaje da mata suke rayuwa, da irin mazaje da mata suke rayuwa tare da su. Wata Ubangiji Ta'ala ya bata miji mai ƙoƙari wajen cefene, amma ji take yi kamar baya kyautata mata. Wata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bata miji mai ƙoƙari wajen kulawa da ita, wajen tausaya mata, Gwajar taimaka mata gwajar ta yi addini, amma ba ta jin cewa kamar mijin nan yana yi mata. To za mu so mu karanta wasu mata guda 11 wadda suka rayu da mazajensu, sai ke ki duba mijinki yana wani class ne daga cikin classes guda 11 nan, a wani aji yake daga cikin ajujuwa 11 nan, don ki gane irin baiwa da Ubangiji ya miki, ki kara riƙe abunki, ki kara kyautata wa mijinki. So tari iyaye mata, Allah ya sassauta muku al'amari, Allah ya sassauta muku hanya da za ku tafi aljanna. Amma abun mamaki, in aka tashi alkiyama za ka yi mamakin yadda za ka ga mata da yawa za su tafi zuwa wuta, saboda ababe da aka shar'anta musu ba kamar na ɗa namiji ba. A hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in mace ta kula da ababe guda huɗu ta tafi aljanna. A wani riwaya ma ababe guda uku. Iza sallat khamsaha, idan mace ta yi sallah lokutan ta biyar, ta kula da sallah, ta yi sallar yadda Annabi ya koyar da ita, wasamat shahraha, ta yi azumin watanta, watan Ramadana, wa ada'at ba'alaha, ta yi wa mijinta biyayya, sai Annabi ya ce ta dukulu jannata rabbaha bi salam, za ta shiga aljannar ubangijinta da aminci. Allah ka ba mu aljanna, ka sare mu daga wuta. Saboda haka iyayena, ku gane cewa samun aljannar ce yana ƙarƙashin mijinta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa law kuntu amiru ahadan an yasjuda li ahad la amartu almar'a an tasjuda li ba'liha min izami haqqihi alaiha. Da zan umurci wani yayi wa wani sujjada saboda girmamawa da mutuntawa da karamtawa da darajtawa da ɗaukakawa da ba da matsayi, to da mace zan yi umurni ta yi wa mijinta sujjada, amma ba a yi wa kowa sujjada saboda girmar hakkin miji akan matarsa. Abdullahi Bassam yake cewa wallahi da a ce miji zai kira matarsa, mahaifinta ya kira ta, idan da za ta amsa kirar babanta ta bar mijinta, ta saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda girman hakkinsa a kanta. Saboda haka iyayena, mazajenku aljannarku ne. Duk yadda kuma mijinki yake, idan kika ga na wani, za ki gane cewa naki ɗan dama-dama ne akan na wani. Saboda haka ku taho tare da ni mu karanta wannan hadisi. Hadisin ya zo daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Nana Aisha ita ce As-Siddiqatu bintu Siddiq, wato diyar Abubakar As-Siddiqul Akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta tana da shekara 6, ya tare da ita tana da shekara 9. Annabi ya rasu ya batta tana da shekara 18. Lokacin da za ta rasu tana da shekara 52 ko 53. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, a lokacin da Annabi yake raye tare da ita, ita Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha bata kai shekara 18 ba, amma tana da hadisai 5,200 da ‘yan kai. 5,200 da ‘yan kai hadisai da ta haddace a kanta. Tambaya, a cikinku masu shekara 18, waye take da arba'unan nawawiya a kanta? Hadisai 40 ɗin nan, wa ta haddace? Miɗon bai cahu je mi hokkata. A bariya ba ne ba fa, ki ɗaga hannunki kawai zanganki ko daga nesa. Wa ta haddace hadisai 40? Babu?
Kenan babu fa. Me kuke yi? Kina tunanin zaki ba wa yaranki tarbiyya baki da hadisai 40 a kanki? Wane irin tarbiyya zaki ba su? Sai dai ki ba su da molonka. Wani wajen ki daidai, wani wajen kuma ki zalunci yara. Ko kina sane da cewa yana daga cikin irin mugun tarbiyya da ake bayarwa, zaka ga mahaifiya ce tana iya marin yaro a fuska? Wanda ya tabbata a hadisin Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kika mari mutum a fuska, to babu wani sakamako da zaki, babu abun da zaki ki tsira wa ukubar Allah a gobe alkiyama. Sai dai idan bawanki ne, ki ‘yanta shi ya zamanto ɗa, ki ‘yanta wannan ya zamanto ɗa. Amma yau yaya muke? Yaro sai ki ji tau a fuska, tau. Wani ma ba ɗaya ba, za a masa ciki da bai ko ake cewa, za a masa tafi ta cikin hannu, a sake maida mai ta bayan hannu, don yaro ya gane cewa ya maru. Wani lokacin ma baban yaron ne zai bata mata rai, sai ta kama yaro ta yi mai ɗan karen duka. Me alaƙar baban da yaro? Sai ka ji osorɓa ɓingel, yadda ka san kaman mala'ikar mutuwa take. Yaro sai ka ga yana shigan gida da tsoro. Allah ya samu dace. Hadisin nan na Aisha radiyallahu ta'ala anha, sababin hadisin shine wata rana na Aisha ta fito da duki, ta fito da kuɗi mai yawa, alfu alfu ukiya, ukiya 1000, alfu alfu ukiya, ukiya miliyan 1 ta riƙe na babanta. Ta zo cikin matan Annabi tana musu alfahari da wannan dukiya. To wannan dukiyar da ta riƙe, ta zo cikin matan Annabi tana alfahari da babanta mai kuɗi ne, ta ce ta riƙe kuɗin babanta alfu alfu ukiya, ukiya miliyon 1, kowane ukiya ɗaya dirhami 40 ne a ciki. Kowane afuwan dinari dirhami 40 ne a ciki. To a wannan lokaci ita Nana Aisha tana cikin wannan maganar, sai Annabi ya ce mata, ya Aish, ya ke Aisha, ki ƙyale wannan abin da kike yi, zan baki labarin Ummu Zar'in, zan kasance miki akunu laki ka ummu ka Abi Zar'in li Ummi Zar'in, zan kasance miki kamar Abu Zar'i ga Ummu Zar'in, lakinni la utalliqu ki, sai dai ni ba zan rabu da ke ba. Domin Abu Zar'in ya rabu da Ummu Zar'in, kamar yadda watakila kissan zai ba mu dama, na dai san lokaci ba zai bar mu ba, kuma dama a kankanin lokaci ne zan yi insha Allah ta'ala zan yi magana a kai. Nana Aisha, Annabi sai ba ta labarin nan, ita da kanta ne take hakaito ma saurar matan tabi'ai wannan labari bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalat, Nana Aisha tace, jalasa ihda asharata imra'atan fata'ahadna wa ta'aqadna ala alla yaqtumna min akhbari azwajihinna shay'a. Tace wasu mata 11 a jahiliya sun zauna suka yi wa junarsu alkawura, suka ce a alkawari da suka yi wa juna, agreement da suka yi shine za su samu wata rana da za su zo su zauna. Idan suka zauna za su ba da, kowace ce za ta ba da labarin gidanta, yadda take da mijinta a cikin gidanta. Allah ya kutumna min akhbari azwajihinna shay'a, ba za su ɓoye komai daga labarin mazajensu ba.
Shikenan sai suka zo suka haɗu aka zauna. Kalatil ula, sai mace ta farko sai ta ce, zauji lahmu jamalin qad ala ra'si jabalin, a riwayar, a wani riwaya ala ra'si jabalin wa'ar, la sahalun fayurtaqa wa la saminun fayuntaqal. Ta gama labarinta. Kun ji mata masu fasaha ko? A nan yana da kyau mu ɗauki wani darasi. In aka ce ki yi magana, za ki ribaci wannan maganan ne idan kika takaita lafuzar bakinki. Amma yau kuwa abin da yake faɗar da iyayenmu mata, ko zance ake idan ta fara yin magana yadda ka san tarbiyya sinke, za ta zubo ne sai an taka mata birki. To takaita magana yana daga cikin abin da yake ƙawata mace. Ki zamanto mai takaita magana. Wani malami yana cewa annutqu zainun wasuqutu salamatun fa iza nataqta fala takun mikthara ma inna dimta ala suqutika sa'atan wala tandamanna ala al-kalami mirara. Yace annutqu zainun, kin ga yin maganan nan ado ne ga mai yin magana. Wasukutu, amma a cikin zaman shuru, salamatun, anan ne zaman lafiya yake. Yanzu in kaga an saki mace fa akan lafazin bakinta ne, haka ne? Mafiya yawa miji ya faɗa ta faɗa, miji ya faɗa ta faɗa, mijin sai ya ga cewa yanzu kan tafi ƙarfinsa, sai ya ce to ki tafi na sallame ki. Sai ki ga yara sun shiga uku, makwabta da aka saba suna jin takaici, iyayenki suna jin damuwa, ke a karan kanki kina cikin damuwa, mijinki shi ma da ya rabu da ke yana cikin damuwa. Shine yin shiru akwai zaman lafiya a ciki. Shine malami ya ce fa'iza na ɗakta fala takun mikthara, idan za ka yi magana fala takun mikthara, kar ka zamanto talkative, mai yawan yin maganganu, ka takaita maganganunka. To wannan matan ta ce zauji lahmu jamalin qad, ta ce mijina kamar naman rakumi ne mai taurin siya, ala ra'asi jabalin wa'ar, wadda aka ɗaura shi akan dutse mai tsawo, ma'ana an samu dutse mai tsawo, wa'arun kuma mai wahalar hawa, la sahalun fayurtaka, dutsen bayi da saukin hawa, barinto a hau a ciro wannan naman, wala saminu, naman kuwa babu kitse a jikinsa, fayuntakal, barinto ka dage ko da ba za ka iya hawan dutsen nan ba, ka zage ka je ka wato soko da wannan nama ne. Nama idan yana da kitse ai kaga akwai maiko a jiki. To me take nufi? Tana nufin mijinta irin taure-tauren mutumin nan ne. Idan ka kyautata masa ba zai gode ba, idan kika saba masa yayi miki mugun, ya mugun likisaki, irin mutum da bayi da sauƙi a ko ta wane lamari. In kika rarrashe shi baya karɓar rarrashi, in kika masa biyayya baya ganin ladabinki da biyayyanki. Amma haka ta rayu da shi, haka suka hayayyafa, haka kuma ta mutu ta sami ta mutu a ƙarƙashinsa. To ya mijinki yake? Idan mijinki ɗan dama-dama ne, a nan ki riƙe kayanki, kar ki ɗauka cewa mijin wata ta ya fi naki. Kalati saniya, sai mace ta biyu sai ta ce, zauji la abuthu khabara inni akhafu alla azara In azkuruhu azkuru ujurahu wa bujura. Sai ta karasa magananta ita ma a nan. Ta ce zauji, ta ce mijina, in zan ba ku labarin shi, kai, inni akhafu alla azara, ina tsoro in na ba da labari to zai maida ni kamar wato wani posta a cikin gidansa. Inni akhafu, ina tsoro Allah azara, kar in ba da labarin shi, labari ya kai zuwa ga kunnensa, to tabbas zai maida ni ‘yar kallo kawai a gida. In azkuruhu, amma da zan ambata muku aibin mijina, azkuru ujurahu wa bujura, zan ambato daga sinin gashin kansa har zuwa tafin kafansa, babu inda yake da haske. Yana ke yake? In kalmar ujurahu shine akwai wani kumburi da yake fitowa a fuskar mutum ya ɗanyi tudu haka, to shi ake ce da shi ujura a Larabci. To ma'ana daga gashin kansa har zuwa kasansa ba abun da miji ne yake burge ni da shi. Amma haka muka rayu shekaru 60, shekaru 70, ban taɓa nuna masa cewa shi ɗin nan baya burge ni ba. Kuma rashin biyayya, rashin kyautatawa da baya kyautata mini, rashin kyau da baya yi mini kyau a idanuna bai sa na saba masa na bari masa biyayya. Kin ji miji na biyu? Shi fa wannan mijin na farko a wajen kyau bayi da kyau, a wajen kyautatawa bayi da kyautatawa. Wai na Buba na ba Buba, na boro na bakati. Fankan fayau ko in ji Hausawa. Wai fankan fayau lalle a gadon baya. Kalati salisa, sai ta uku ta ce, zauji al'ashannak in anɗik uɓallak wa in askut u'allak. Ta ce zauji mijina al'ashannak, ta ce mutum ne dogo sala, daga kin gan shi dogo ne, wuyansa dogo, in yana tafiya kamar iska zai ɗauke shi, gashi kuma siriri, amma zafin rai kamar mala'ikan wuta. In an ɗi, ta ce ina yin magana yanzu a kansa, uɓallak, za a sake ni. Shi saki ba damuwarsa ba ne. Kina yin magana kafin ki kulle baki zai rubuta takarda saki uku, red card. Wa in askut, ta ce idan na yi shuru kuwa a gidan, Allah, to za a maida ni yar kallo, za ta zamanto ko baiwa ta fi ta kima. In ta yi magana a sake ta, in kuma ta yi shuru to ba abun da za a yi da ita a gidan. To ya za ki yi da shi in dai mijinki ne irin wannan? Wai abin da nake so mu kai zuwa gare shi, da miji na farko da na biyu da yanzu na uku da muke kai, duka wanne ne ɗan dama-dama a ciki? Miji na farko fa ta ce lahamu jamalin ghaz ala ra'si jabalin wa'ar la sahalun fayurtaka wala saminun fayurtaka. Shi taure tauren mutum ne, in kika masa biyayya baya godiya, in kika saba masa shi kuma baya yafiya. Shi kuwa na biyu mutum ne, ta ce zauji in azkur zauji la abussu khabara in azkuruhu azkuru ujurahu wa bujura. Ta ce zauji la abussu khabara inni akhafu alla azara in azkuruhu azkuru ujurahu wa bujura.
Ta ce daga samansa in za ta ambata har zuwa kasa babu alkhairi da ta ga tare da shi. Amma haka ta zauna, haka ta yi haƙuri da kayanta. Na uku fa, mijinta irin mai saurin, mai zafin zuciya ne, gashi a halittansa kuma baya burge ta. Kasan za ki iya zama da mutum saboda watakila yana burge ki wajen mai kyawunsa, kyawun halittarsa, wani wajen hankalinsa, wani wajen mai kyautatawarsa. Wani namijin in kika samu kyauta a wajensa yadda ka san iska. Kalatin rabi'a, sai mace ta huɗu ta ce, zauji kalaili tihama. Ta ce mijina kamar daren tihama yake. Daren tihama la harrun wala qar, babu zafi kuma babu sanyi, sakasakiya kenan. Mace ta ce, ga irin wanda ake so. Bayi da zafi, sanar kuma shi ba lame-lame ba ne, bayi da sanyi sosai. Wala makhafata, babu abun tsoro tare da shi. Wala sa'ama, kuma in kina hira da shi ba kya kosawa, ba kya gajiyawa, baya wato saki jikin kosa da tattaunawa da shi. Kasa wani namijin ana hira da shi sai ce, kai kin masa mini wani. Mace ne tana baka labari a ƙaramin kalla, ta fi so ka kasa kunne, wallahi ko da magana bayi da daɗi, ka kasa kunne kana jinta. To irin matan da na baku labari jiya, in ta yi kwalliya mijinta sai ya ce wani munafuncin kuma aka faro. In ta zo tana mai hira sai ce, kai ni kin dame ni ma. To shi wannan namijin la makhafata, babu abun tsoro tare da shi, wala sa'ama, sanar kuma babu kosawa, baya ko ba in kika zauna da shi ba kya kosawa akan abin da wato za ku tattauna da shi. Kun ga wannan mijin ai dan dama-dama ne ko a cikin wanda muka ambata, haka ne? To sai miji na ita ma haka ta zauna da mijinta har suka mutu tare da juna. Sai mace na biyar, miji na biyar, qalatil khamisa, mace ta biyar ta ce, zauji, ta ce kaga mijina inda kala fahid, in ya shiga gida kamar ɗan ƙaramin zakanya yake, kamar ƙaramin zaki, shine fahad. Ba ana ce fahad sunan mutum ba? To in ya shiga gida kamar ƙaramin zaki yake. Ya ƙaramin zaki yake? Shi ƙaramin ɗan kankanin zaki yadda yake ɗabi'ansa kamar ɗabi'an kyanwa ne. Ya kyanwa yake? Kyanwa a dukkan lokacin da kyanwa a duk lokaci da kyanwa yake rayuwa a cikin mutane, to za ka ga yana son jiki. To ita mijinta matuƙar yana shigowa gida, to baya so daidai da minti ɗaya matan nan ta rabu da shi. In zai kwanta ba zai nemi filo ba, sai ce hajiya shimfiɗa mini kafafunki bari in kwanta. Sai ya sa kansa, in karatu yake yi zai karatu akan cinyoyinta, in kuma hira za su yi a haka. Baya so sam ta yi nesa da shi. Kaga nan kuma wasu mata ba sa ganewa. Ba sa ganewa, sai kaga miji zai dawo gida, mace wai tana cikin gida wai tana hira da wasu matan.
Ina ke ina wasu matan kuma. Wal fawru, da gaggautawa ki dawo ki zo wajen kayanki.
Na'am.
Allah kuwa, in kika gane mijinki in dakhala fahid, sai ki kula da wannan ɗabi'an nasa. Idan ya shigo gida kamar ɗan ƙaramin zaki yake, yana son jiki, to sai ki nuna masa ke kuma kamar uwar zakin kike.
Na'am.
Daga ya dawo kika ga bai zo jikinki ba, ki ce masa, "Jambo Allah rene, Your Excellency Jambo, hande mi laari a warti bo a dayi am."
Na'am.